Daga lokacin da wannan wayoyin na hannu suka zo suka fara yaɗuwa, akwai mutumin da sanda suka fara shigowa baya iya karanta bakin boko, baya iya rubutawa, amma yanzu ya iya karantawa, ya iya rubutawa, yana text akai, amma har yanzu yana nan bai iya karatun Alkur'ani ba. Suka abin da malamai suka ce, duk mutumin da zai kullun a kullun ba zai karanta aya 30 ta Alkur'ani ba, to yana cikin rafkanuwa, yana cikin rafkanannu. Duk wanda ba zai karanta aya 30 ta Alkur'ani ba, to yana cikin rafkanannun mutane. Kuma har ma malamai magabata kamar irin su Sa'idu suka ce su ne da shi ranar da za a ce wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura, to yana cikin waɗannan mutanen da Allah zai ce, manzon Allah zai ce, ya Ubangiji, mutane na fa sun kaurace wa Alqur'ani. Za ka ga Alqur'ani a gida an gyara shi, an sa wani lokaci wai an ga dama har da wani faifai ake sawa a lankaye shi, wai sha zaman ka ke, sha zaman ka ka huta. Ba ruwansa, baya buɗe shi. Ba ka buɗe ka kalli Alkur'ani ba. Ko da ka iya ka buɗe ka kalli Alkur'ani, ni'ima ce. Domin idan kana karanta Alkur'ani, in ka haddace Alkur'ani amma Allah ya baka dama ka buɗe Alkur'ani ka karanta, sai ka kuma gode wa Allah, ka ce, oh, na gode wa Allah da Allah ya bani ni'ima ta haddace Alkur'ani, kuma ya bar mun ni'imar idona, gashi ina budewa in kalle shi, ina ganin baƙaƙen Alkur'ani. Wani abu ne ya kai ganin baƙin Alkur'ani, zancen Allah, kana kallonsa da idanka, kana gani ga yadda aka ɗaura wancan ga.